Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Kawu Samaila ya yi tsokaci kan 'yan ƙungiyar Abba Sai da Kafarka da hira da Abba Kabir Yusuf ya yi a ranar Laraba. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa su dakatar barazanar yajin aiki da suka yi. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sanata Kawu Samaila ya yi tsokaci kan 'yan ƙungiyar Abba Saye da Kafarka da hirar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a ranar Laraba. Ya ce kamar yadda Abba ya yi alkawari ba zai iya kallon fuskar mai gidansa ya saba masa ba. Ya kamata ya sani akwai sauran miliyoyin al'umman Kano waɗanda suka zaɓe shi kuma suke da haƙƙi su ma, kada a saba musu. Kawu Samaila ya kara da cewa masayar Abba ta yi kyau domin butulci ba shi da kyau, sai dai ina jan hankalinsa ya kiyaye hakkin mutanen Kano, kar ya yi musu butulci. Tun dama dai gwamna Abba Kabir Yusuf ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa yana shirin ɓallewa daga tafiyan jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce taken da ake yaɗawa Abba sai da kafarka babban cin mutunci ne a gare shi. Abban ya bayyana hakan ne a wata hira da 'yan jarida wadda mai magana da yawunsa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ce masu kiraye-kirayen Abba saye da kafarka ba komai suke masa ba illa cin mutunci da zagi, domin suna nufin bai san abin da yake yi ba. Kalaman gwamnan na zuwa ne yayin da 'yan Abba sai da kafarka suka fara yawa a jihar Kano. Hakan nan kuma lamarin ya zo daidai lokacin da jam'iyyar NNPP ke fama da rikicin cikin gida, musamman tafiyar nan na Kwankwasiya. Da yake mayar da martani, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ya ɗauki masu kira ya ci amanar Kwankwaso a matsayin masu ƙoƙarin cin mutuncinsa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa su dakatar barazanar yajin aiki da suka yi. Cikin jawabin da ya yi wa haɗakar manema labarai a jihar ranar Laraba da daddare, gwamnan ya yi gargaɗin cewa hakan zai sanya rayukan al'umman jihar fiye da miliyoyi 20 cikin haɗari. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya tabbatar wa ƙungiyar likitoci cewa kwamitin bincike da ya kafa kan zargin kwamishinar ayyukan jin kai ta jihar Kano da cin zarafin wata likita a asibitin Murtala ya kammala tattara rahotonsa, kuma yanzu haka rahoton na kan teburinsa kuma zai ɗauki mataki a kai. Ƙungiyar likitocin dai ta ba wa gwamna Abba Kabir Yusuf ta ba shi wa'adin sa'o'i 48 ya kori kwamishinar kota sunduma yajin aiki. Gwamnan ya kuma bayyana damuwarsa kan matakin ƙungiyar kan abin da ya kira saɓani tsakanin mutum biyu bai kamata haifar da matsalan jin kai ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.